An kashe sojojin Nijar guda 30 a kan iyakarsu da Mali. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jiya ne dai ake zargin an kashe sojojin Nijar har su guda 30 a kan iyakarsu da Mali. Ana zargin wasu 'yan daba ne ko a ce 'yan ta'adda da kitsa wannan mummunan hari ga sojojin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai Nijar ɗin yanzu tana zargin cewa ƙasar Faransa ce ta daɗa kawo mata hari ko kuma ta yi mata kwanton ɓauna a kan iyakar Mali da Nijar ɗin. Hasali ma wasu ana ganin duk wannan munafurci ne na kan Faransa sakamakon sun kori ambasadan ƙasar daga Nijar ɗin ya koma ƙasarsa ta Faransa. Sojojin dai suna operation ne a kan iyaka tsakanin Mali da Nijar. Can sai aka gano wasu gungun 'yan daba ko kuma a ce 'yan ta'adda da bindigu. Nan fa suka buɗe musu wuta ba ji ba gani har mutum guda 30 suka mutu. Wasu daga cikinsu kuma sun jikkata sakamakon har-haren da aka kai musu. Nijar dai yanzu tana bincike akan musabbabin wannan al'amari, me ya faru tsakanin kan iyakar ta Mali da ta Nijar har sojojinta guda 30 suka rasa rayukansu sakamakon harin kwanton ɓauna da aka kai wa sojojin. Ɗaya daga cikin sojojin ya ce kawai suna zaune suka ji an buɗe musu wuta da bindigu ratatatata har mutum 30 suka mutu. Wasu daga cikinsu kuma sun ji rauni, wasu sun kakkarye sakamakon wani al'amari da ya faru. Yanzu dai ana nan ana bincike akan al'amarin. Firaministan ƙasar ya fito ya ce za su duba abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi a kan Nijar ɗin nan. Shugaban ƙasar Nijar ya ce nan ba da jimawa ba komai zai bayyana a san halin da ake ciki sakamakon wannan ta'annati da aka yi, suna nan suna bincike. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa muddin in ana so a zauna lafiya to sai an kula da abubuwa da yawa sakamakon yanzu mulkin soja suke yi, duk wani abu na iya faruwa na rashin jin daɗi ko kuma na rashin tsaro saboda juyin mulkin da suka yi wa Muhammadu Yusufu. Suna nan dai suna bincike akan al'amuran da ya faru tsakanin kan iyakar Mali ɗin da kuma tasu ta Nijar. Nan ba da jimawa ba ne dai ake sa rai shugaban ƙasar zai yi bayani akan wannan al'amari da ya faru tsakanin shekaran jiya da jiya. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kuma rufe asiri. Kar ku manta idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Mahaƙa TV, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora ayyukanmu za ku na gani. Mun gode. Mahaƙa TV.